Sufi Ismaila Birnin Yaro, shi bai taɓa yin aure ba har ya koma ga Allah. Wanda in ya shiga Kaula Hamad ya ci Kaula a saman nan na masallaci, shi wajen zamansa kenan. Shi ba zama gidan kowa sai akan masallaci. Kuma in ya shiga halwa, yana yin wata 7 bai fito ba, yana yin shekara bai fito ba. In ya fito, to insha Allah zai fara, zai tafi wajen manzo Allah. In ya je wajen manzo Allah, zai dawo wajen Shehu Tijjani. In ya dawo wajen Shehu Tijjani, zai zo wajen Shehu Ibrahim. In ya zo wajen Shehu Ibrahim, shikenan, sai ya dawo Najeriya, sai ya sake shiga halwa sai wata shekara. Ai an sha jefa mara abincin ma su zo su ga kayansu. To wata rana ya gaya min wani abu, ba ni kaɗai ba, a mun haɗu mun tafi ziyararsa hadda sakataren alhazai. Lokacin sakataren alhazai yana Zaria, Abubakar, sakataren alhazai wancan, ba Hamma ba, kan masallacin kan kwana kenan, me suke ce ma sakataren surikin Malali Gwarando ne shi, lokacin yana Zaria. Da muka tafi ziyararsa, sai ya ce muna haɗa Salatul Fati da yawa mu bayar. Da muka zo, magariba ta yi, bai fito ba, baya fita sai da daddare. Sai ya ce to a yi mana abinci a kawo mana. Aka yi abinci aka kawo, muka ci. Sai ce a ɗauko kwanon abincin a kai masa ya gani. Aka kai, ga mun cinye, ya ce ba mu ƙoshi ba, sai an ƙara. Aka kawo, sai da muka ci. Ya ce a ɗauko a kawo, aka ɗauko aka kawo. Ya ce to a shigo yanzu. Aka ce mutanen Jos, sai muka tashi muka shiga. Sai ya ce abin mamaki, da muka gaida sa da shi yana kashin gida haka da fitila na kwai a gefensa. Sai shi sakataren alhazai sai ya ce to ai su ma yan Jos ne, saboda haka kawai suka shiga cikin karabkan muka shiga. Eh, sai muka ba da Salatul Fati hadiya, yana kashin gide. Sai ce na yi alkawari hannu da hannu zan ba wa Shehu Ibrahim, shi kuma ya ba wa manzo Allah. Ya ce na yi alkawarin wannan. Sai ce to ko ku ne, na ga Ma'az bin Jabalin ya zo ya gaya mu akwai 'yan Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani suna zuwa, to amma na ganin ku ne. Ai ina faɗan irin abin da ake samu wajen mazajen ne. Sai ya ce akwai wani Bayarbe da ya yi halwa, ya yi Salatul Fati don ya ga manzo Allah, sai bai ga manzo Allah ba. Ana nan ana nan, sai Shehu Ibrahim ya sauka a Ibadan. Sai wannan Bayarben sai ya zo, sai ya ɗauko, sai ya ce shehi ga hadiyar Salatul Fatihinsa. Shehu Jani ya ce to Allah ya karɓa. Shehu Ibrahim ya ce to Allah ya karɓa. Bayan wani lokaci sai Shehu Ibrahim ya ce masa, ya ce ina wanda ya kawo hadiyar salatin nan? Shi kuma fita ya tafi. Sai shi Sufi Ismail ya ce kasan Shehu Ibrahim in ya ce yana neman mutum, duk inda kake a duniya sai an ɗauko ka, da duk inda kake a duniya sai an kawo ka, ko ma waye dai sai an kawo ka, saboda ƙarfin nemansa. Sai gashi nan can ko sai gashi nan an kawo wannan Bayar. Sai ya ce in kun gamu da manzo Allah yau da daddare, ka ce ina gaida shi. A ranar ya ga Annabi Muhammadu, saboda kofan da ya bin ba zai iya budewa ba, to ya biyo ta kofan da za a buɗe masa. Sai ce to na muku alƙawarin duk cikin ku ba wanda zai mutu sai ya ga Annabi Muhammadu. Ya ce na muku alƙawari duk cikin ku ba wanda zai mutu. Shi din dai ina faɗa muku sirrin ziyara ne ai. Ce duk cikin ku ba wanda zai mutu sai ya ga Annabi Muhammadu.
Sai ce, to in za ku kwan ku kwan, in za ku tafi kuma ku tafi, ba abin da ya same ku. Ya gama.